من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar 12 ga watan 1 shekara ta 1445 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da ranar 30 ga watan 7 shekara ta 2023 haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Za mu ci gaba da gudanar da karatu na daura a wani littafi mai suna Hadhihi Hiyal Faida. Za mu tashi shafi na 140 daidai, nukɗa ta 11 ko nukɗa ta 11. A cikin guda 20 mun kawo rabi, yanzu mun shiga rabi na biyu ko. Ya ce iddi'a'uhu annal mahadiyya min atba'ihi. Sheikh Inyas ya yi ikirarin cewa Mahadi yana ɗaya daga cikin mabiya bayansa, mabiya bayan Inyas. Warada fi kalami Sheikh Ibrahim Inyas, ya zo a cikin maganan Sheikh Ibrahim Inyas, ma ya dullu ala annahu ya atabiru nafsahu huwa al-mahdi, abin da ke nuni akan cewa yana duba, wato yana ɗaukan kansa akan cewa shine ainihin Mahdi, wa anna ahla faidatihi min ansari Isa alaihi salam, kuma duk 'yan faidansa suna ɗaya daga cikin ansar na Annabi Isa alaihi salam. Wa fi dhalika yaqul, ga abin da ke faɗa akan wannan, yace: asal Mustafa yawman yajudu bi nadratin tughassilu awzari wa qalbi tusamminu, wa in sha'a qawwani li hamli khilafatin likai arfa'a at-tauhid wal kullu mu'minu, liyuslima jullu an-nasi aqtulu ba'daha jihadan wa inni mu'minun bika muhsinu, fa arfa'a ilman lil jahalati wadi'an wa aksira rayati salibi wa adfinu, bi yurfa'u al-jawru al-azimu fala yura siwa al-ilmi wad-din al-hanifi yuzayyanu, fatumsi rijalullahi fi dhilli rahatin wa izzin wa tamjidin wa bil haqqi a'lanu. Mu fassara wannan kafin mu juya. Yace asal Mustafa, da sannu al-Mustafa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, yauman wata rana, ya judu bi nadratin, zai mun kyauta da kallo, ya kalle ni, tugassilu auzari, wannan kallon da zai mun kyauta da ita za ta wanke dukkan wasu zunubaina, wa qalbi tusamminu, kuma zuciyana za ta ƙara masa ƙiba, yayi girma sosai. Wa in sha'a qawwani, idan ya ga dama zai iya ma ƙarfafa ni, li hamli khilafatin, har in kai matsayin da zan, wato da ɗan ɗauki nauyin khalifancinsa. Me yasa nake son wannan? Likai Arfa at-tauhida, domin in ɗaukaka kaɗaita Allah, wal kullu mu'minu, sai kowa ya zama mumini. An gane? Liyuslima jullun nasi, domin mafiya yawan mutanen duniya su musulunta, aqtulu ba'daha jihadan, to zan yi jihadi in kashe wani ɓangaren mutane. An gane? Wa inni mu'minun bika muhsinu, lallai ni na yi imani da kai kuma mai kyautata addininka ne. Amma a irin aƙida ta wannan, bayan da yi ma jihadi ya shigo ciki, an gane? Bayan da yi jihadi, to waye da aka yi jihadin wanda kana ganin sa shi ma ɓangaren Allah ne? An gane? Ya ce fa'arfa'u ilman lil jahalati wadi'an, fa'arfa'u ilman, sai in ɗaga ilimi, lil jahalati wadi'an, sai in ƙasƙantar da jahilci, wa aksiru rayati salibi, in kakkarya duka wasu tuta na gunki, wa adfinu, in kuma binne su a cikin ƙasa, bi yurfa'ul jawrul azimu, da ni za a ɗauke babban zalunci, aljauru zalunci, al'azimu mai mene girma, to tare da shi za a kau da babban zalunci. Fala yura, ba wani abin da za a gani daga wannan lokacin, siwal ilmi wa dinil hanifi, face sai dai ilimi za a gani da kuma addini tsarkakakke, yuzayyanu, wanda ake ƙawata shi. Fatumsi rijalullahi fi dhilli rahatin, sai mazajen Allah su yi yammaci, wato su samu kansu cikin wani inuwa na hutu na jin daɗi, wa izzin, da kuma ɗaukaka, wa tamjidin, da ɗaukaka shi ma, wa bil haqqi a'lanu, kuma su yi ta bayyana gaskiya, wato suna da awa, suna kira ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce yakunu zimamul alamina jami'ihim bi aidi rijalin bil ulumi tamakkanu.
Yace yakunu zimamul alamin jami'ihim, ya ce sai ya zama linzamin duka talikai gaba ɗayansu, bi aidi rijalin, a hannun wasu mutane ne, bil ulumi tamakkanu, wanda sun gama ƙoshi da ilimi, sun samu tamkini, sun samu ƙarfi, sun ƙarfafa a babin ilimi. Fayati masihun, ya ce a wannan lokaci sai Masihu ya zo. Yanzu waɗannan ayyukan duka aikin waye ne daman? Mahadi. Yawwa, shine. To an fahimci abin. Fayati masihun, in na gama wannan aikin sai Masihu ya zo. War rijalu rijaluhu, wannan mazajen ne da suka yi tamakkuni a ɓangaren ilimi su ne mazajen Annabi Isa, su ne za su zama ashabu Isa kenan, wanda za su taimake shi. Bidinil imamil Hashimiyyi ya tadayyanu, sai ya zo da yana yin addini na al-imamil Hashimi, na manzo Allah salama, dan kabilan Banu Hashim. Hunalika ammal faidu fala shakka lantara, ya ce hunalika, a daidai wani lokacin ne, ammal faidu, faira za ta game ko ina, ko kuma a ce kwararowar ni'iman Allah zai game ko ina. La shakka lantara siwa arifin billahi, ya ce babu kwakwanto, daga wani lokacin ba wanda zaka gani sai wanda ya kai matsayin arifi, wato wanda ya san Allah na zahiri da baɗini. Wa sharru mutqanu, kuma da ga ana kyautata shari'a. Fa yahtimu Isa la takunu wilayatun, fa yahtimu Isa, to a lokacin Annabi Isa sai ya rufe, la takunu wilayatun bu'aida, bayan haka kuma ba za a taɓa samun wani walici ba, sai ya wuce, wato sai ya rufe mene? Walici kenan. Ya ce la takunu wilayatun bu'aida mamatin ruhi, wato ba za a samu wani walici ba, wato baya ɗan kaɗan daga mutuwan Annabi Isa, shine suke ce masa arruh, an gane? Fal khairu yudfanu, wannan alkhairin daga wannan lokacin za a binne shi, babu shi kuma. Ya ce wa sarihun fi hadhihi al-abyat, shi dakta yake warware wannan magana, ya ce ya bayyana a cikin waɗannan baituka wasfu nafsihi, siffanta kansa ya bayyana, bi jami'i sifat, da dukkan sifofi, allati waradat fil ahadithi thabita, waɗanda suka zo a hadisai da suka inganta, fi haqqil Masihi alaihi salam, a haƙƙin da ya shafi Isa Almasihu alaihi salam. Lakinnahu ya'tarifu bi wujudi shakhsil Masihi alaihi salam, an gane? Sai dai abin da ya tabbatar mana a nan shine ya yadda da akwai shi ainihin Isa alaihi salam ɗin. To falam yabqa, saboda haka ba abin da ya rage illa an yakuna huwa al-imamul Mahdi, sai dai kawai ya mene, ya zama shine al-imamul Mahdi alladhi yuzaminu Isa alaihi salam, wanda zai yi zamani ɗaya da waye? Annabi Isa alaihi salam. Wa fi mawdi'in akhar, a wani wuri na daban, najiduhu, za mu same shi, yarju an yalqa al-imam al-Mahdi al-muntazira, yana fata ya haɗu da al-imam al-Mahdi da ake jiransa. Fa yakunu murshidan lahu wa mu'inan, sai shi Inyas ɗin ya zama shi yake irshadinsa. Kun san ma'anar murshidan lahu? Shi yake nuna masa duk abin da zai yi. Wa mu'inan, kuma shine mai taimaka masa. Bi haythu la yatasarrafu al-Mahdi, ta inda Mahadi ba zai yi wani aiki ba, illa fi hududi iznihi, sai dai a iyakokin izinin shi Inyas, wa ridahu, da kuma yardansa. Fa yaqulu, sai yake cewa: urajji liqa al-Mahdiyyi aunan wa murshidan lahu kullu waqtin fi ridaya majaluhu. An gane ko? Yace urajji liqa al-Mahdi, ina fata in ga na haɗu da Mahadi, aunan, in zama masa mataimaki, wa murshidan, kuma in zama mai yi masa irshadi, an gane, mai masa nuni akan abin da zai aikata. Lahu kullu waqtin fi ridaya majaluhu, an gane? Lahu kullu waqtin fi ridaya wato lahu fi kulli waqtin, yana da shi a kowane lokaci, fi ridaya, a cikin yardata, wato a yardata na bashi a kowane lokaci ne, majaluhu, yana da fagensa da na ware masa, an gane? To anan kun ga can ya bayyana cewa ya sa ma kansa sifofin Mahadi ko? Nan kuma ya ce yana jiran Mahadin. To amma in kun lura da abin da ya faɗa, Mahadin zai zo ne bai da wani tasiri sai tasirin shi waye? Sheikh Inyas. To kun ga a hakikani shine waye kenan? Mahadi. Dan ya ce duk abin da Mahadi zai yi shine zai ware masa ɓangaren da zai yi su. Ya ce wa hadhihi suratun min ba'd ma ana minhu fi hayatihi.
Wannan ɗaya fiska ce ɗaya daga cikin fiskokin da, wato fiskokin yadda ya yi ta fama a cikin rayuwansa, min da'il azama, da wannan cuta ta san girma, alladhi asharna ilaihi fi tarjamatihi, wanda muka yi nuni a kansa a tarjamansa, wa annahu kana yas'a hafifan, kuma lallai ya kasance yana aiki tukuru, an gane, cikin sauri, liyatabawwa a makanatin, domin ya samu wani matsayi, tafuqu kulla ma yutasawwaru fi amsalihi, matsayin da za ta wuce duk abin da ake siffanta ma wasu makamantansa, walau kana dhalika sa'yu ila mustahilin ka hadha, ko da kuwa wannan aiki tukurun zai kai shi ga abun da ba zai taɓa yiwuwa ba, kamar irin wannan da yake tabbatar ma kansa shine mahadi. Nas'alullah an ya'simana min zalali, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da mu daga zamewan kafa, wa sayyi'ati, da kuma aikata munanan abubuwa. Thani ashar, na 12 ko, iddi'a'uhu al-muktha fi ayyamillahi, yayi ikirarin cewa ya zauna a cikin ranakun Allah, ranakun kiyama kenan, akthara min thalathati malayina aman, fiye da shekara miliyan 3. Ya je ya zauna tare da Allah na tsawon shekarun da ya fi miliyan 3. Shekarunsa nawa ne duka? 75. An haife shi a 1900, ya rasu a 1975.
Ya ci gaba da zuwa a baɗini.
In an ce fa, in an ce shekaru miliyan 3, ya wuce shekarun zuwan Annabi Isa ma, ba ma annabi, ya wuce shekarun zuwan Annabi Ibrahim ma. Na'am? Yawwa, geologist ne suke amfani da irin wannan shekarun. Ya wuce zamanin Annabi Ibrahim ma. Tsakaninmu da Annabi Ibrahim yanzu bai kai shekara miliyan 3 ba. An gane ko? Allah Ubangiji ya kare mu.
Wato akramakallah, ai yayi iddiyain azaliya dama shi.
Ai za ku ji falsafan. Ai za ku ji falsafan, ba ni so in fito da abin ne, amma za ku ji. Za ku ji ta inda miliyan 3 suka fito. An gane? Lokacin da na fitar da ku daga wannan hajabin, yanzu kuna mahajubai ne, an gane? To ina fitar da ku za ku ji wurin. Allah ya sa mu dace. Min asatiri hadha rajuli, daga cikin tatsuniyoyin wannan mutumin, aw bil ahara, ya ce ko kuma abin da ma yafi dacewa ba tatsuniya ba, min fununi jununihi, daga cikin fannonin haukansa. Wa yake faɗan wannan magana? Dr. Muhammad Sani Rijiyar Lemu. Iddi'a'uhu annahu makatha fi ayyamin lahi thalathata malayin, shine ikirarinsa da cewa ya rayu a cikin ranakun Allah na tsawon shekara miliyan 3 wa thalathami'ati alfi amin, da shekara 300,000. Wa hiya min ayyamin duniya, sai ce to amma wannan fa shekarun a rayuwanmu na duniya, alfataratul waqi'a baina salati shafa'i wal witri, lokacin duka bai fi tsakanin kai sallan shafa'i da wutiri ba ne. A gaskiya kan baina salati shafa'i wal witri. To yanzu dan Allah wanda ya ji wannan ya yarda da shi, dan ya ce an karanta Qur'ani a minti 30, mene abun mamaki? Wallahi a sekon 2 ma zai yi.
Ina ganin wayannan kamar addinin su daban ne yake da
Albani ya faɗa ai.
Na shari'o'in su ga su nan duka.
Allah, Albani ya riga da ya faɗa ai ko? Wato wallahi wasu abubuwan da ake ga kaman wasu malamai wai har ake jin haushinsu suna zurfafawa, wallahi da suke jin haushinsu rashin sanin abun ne. Wallahi rashin sanin abun ne. Amma in ka san to yanzu wanda bai ji kunyan kawo irin waɗannan abubuwan, kai ne da ka ji kunyan kare Allah? Ai ba zai yiwu ba ai. Shi yasa a kullum wallahi yanzu ina ta ƙoƙarin fara rubuta wani littafi, ban fara ba, amma ina son fara rubuta littafin hatsarin malaman addini a wurin musulmai.
Malaman addini sun fi hatsari a wurin musulmi fiye da wannan turawan da muke la'antansu. Kuma duk inda kaga addini ya lalace, an rikida shi ya zama wani bauta daban, to malaman addini ne suka yi. A'a, in an ce ai malaman addinin ai ba wai duka duka ba, an gane? Malaman addini masu son zuciya shine Allah madaukakin sarki fa yake sake turo annabawa. Kuma shi yasa man Salma ya ce a kowane shekara 100 sai Allah ya tado da wani malamin addinin ƙwarai wanda yake jaddada addini, yake jaddadawa. Duk su Dan Fodiyo da suka yi ta yaƙin nan duk ai lokacin akwai musulunci, irin waɗannan abubuwan ne fa, irin waɗannan abubuwan ne suke yaƙa. Inda suka kai sabon musuluncin bai da yawa sosai kamar inda suka gyara musuluncin. To su ma gyaran musuluncin fa a hakan Ƙadiriya aka kawo fa, kan Ƙadiriya ce, an gane? To yanzu ka je ka duba aƙidun Ƙadiriya sai kaga sun fi waɗannan tacuwa, sun fi wannan tacuwa, sun fi su inganci, duk da akwai nasu abubuwan. To kun ga kuma kun ga da ilimi ya sake shigowa, kun ga ƙadiriyan ma sai an sake jaddadawa. To barantana yanzu kuma wannan abubuwan suka ƙara. Allah da ya kare mu. Ya ce wa huwa fi kulli hadhihi al'awam, kuma shi ɗinnan a dukkan waɗannan shekarun kana fil hadisi ma Allahi, ya kasance yana magana ne tare da Allah wajahan liwajihin, gaba da gaba, wa fi musahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wal mashi ma'ahu, kuma yana cikin abokantaka ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tafiya tare da shi. Thumma liqa'i Sheikh Ahmad Tijjani, sa'annan sai kuma haɗuwa da Sheikh Ahmad Tijjani, wa zuhuri fi shakhsihi, da kuma bayyana a amene a ainihin yanda yake ainihinsa, wa ghairi zalika min al-abatil wal akadhib al-kabira, da wasu wanda ba waɗannan ba cikin ƙarairayi masu girma. Walinatrukal majala li Sheikh, yace yanzu mu bar wurin Mashek Inyas, yarwi lana tajribatahu bi alfadhihi, ya rawaito mana tajribatahu, shine abin da ya faru da shi, bi alfadhihi, da lafuzansa. Fa yaqulu, sai yake cewa waqi'atun, sai aka kira ta waqi'a. Kun san waqi'a ana amfani da shi ne akan wani abu mummuna mai tada hankali. Akwai tada hankali a cikinsa da rasa rayuka da wasu abu. Ainihi da ana ake amfani da alwaqi'a. Idza waqa'atil waqi'a, akwai abin da ya kai tashin alkiyama tashin hankali ne? Babu. Yaƙi sai a ce masa waqa'atu kaza, waqa'atu Badarin, waqa'atu Uhudin, saboda bayan kiyama ba abin da ya kai yaƙi tashin hankali. An gane ko? Sai ce to waqi'atun, wani abu ne da ya faru da ni, waqa'at lil abdi dhalili, wacce ta faru da wannan bawa mai kaskanci. Zai zama katabahu am 1350 hijiriya, ya wato katabahu ya rubuta masa, kamar sun yi exchanging wasiƙa a shekara ta 1350 hijiriya, Muhammadun alaihi salatu wassalam, shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. An gane ko? Kamar wato wannan gayyata ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya rubuto masa saƙo, ya ce yana so ya zo, Allah zai gana da shi, ya rubuta, an gane, ansa. To da bayan wannan mukataban, wannan exchanging wasiƙan, to ga abin da ya faru. Wa huwa anni makathtu 100,000 sanatin min ayyamin rabbi, shine sakamakon haka sai na zauna na tsawon 100,000 sana, shekara 100,000 ko 100,000 sana, shekara 100,000 ko, min ayyamin rabbi, a cikin kwanakin Ubangiji, ba kwanakin duniya ba fa, ba kwanakin duniya ba fa. In an ce ayyamin rabbi, kwanakin lahira ne fa. Kun ga yanzu in da mu juya miliyan, kun ga yanzu in da mu juya miliyan 3 nan, miliyan 3 a ai ninninkawa miliyan 3 sau 1000 za a yi, sau 1000 za a yi ko? Ai na lahira kowane yawa biliyan 3 kenan. To kun ga in na duniya ne shekaru biliyan 3 ne. Kun fahimci abu? Yawwa. Sai ya ce to ya zauna shekara 100,000 a cikin kwanakin Allah. Wa ana asma'ul kalam al-azliyya al-asfiyya, A lokacin kawai ina jin maganan Allah ne da ɗaɗɗan magana, zaɓaɓɓen magana, muwajahatan, lokacin kuma ina fuskantan Allah. An gane? Shi ba ya ce komi, maganan Allah yake ji na shekara 100,000. Fatahayyartu, sai na ruɗe, wattarabtu, sai na rikice, limajtama indi min lazzati wal alam, domin abun da ya haɗu a tare da ni na jin daɗi da kuma raɗaɗi. Kun san matakin farko kenan, matakin da an maka kushufi, to kafin ka yi wusuli za ka shiga wannan matsayin ne ko? Lokacin da aka ma kushufi, to lokacin za ka shiga ruɗani, kana jin daɗi ga wani abu sabo, amma a lokaci guda kana tsoro me yake faruwa da kai. Jos zai kamar yadda ya faru da Manzo Sallama da aka fara masa wahayi, akwai lazza, akwai alam. An gane? Sai ya ce to sai ya zama bayanan lazzati wal alam. Ya ce fa'iza anan da fa'atu ila hadaratin, sai gashi ni ɗin nan na tunkuɗa kaina, na ƙara gaba, na shiga hadara, shine kusanci. Ushahidu fiha haqiqata haqiqati haqiqata haqiqati haqiqatil haqiqa ko haqiqata haqiqati haqiqatil haqiqa ko. Sai gashi ina kallon haƙiƙanin haƙiƙanin haƙiƙani. Haƙiƙata na farko maf'ulun bihi wa huwa mudafun, haƙiƙata na biyu mudafun ilaihi wa huwa mudafun, haƙiƙata na uku shi ma mudafun ilaihi wa huwa mudafun, haƙiƙa na ƙarshe shi ma mudafun ilaihi. An gane? To wannan jeri ukun suwaye? Haƙiƙata haƙiƙati haƙiƙatil haƙiƙa. To wannan an yi ta bashi fassarori da yawa. Wasu sun ce a ushahidu fiha haƙiƙata, ina ganin haƙiƙa. An gane? Suka ce shine manzan Allah, shine Ibrahim Ahmad Tijjani, shine ushahidu haƙiƙata. Wannan haƙiƙan shine haƙiƙati haƙiƙi, shine wato haƙiƙa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma haƙiƙa na sallama shine haƙiƙil haƙiƙa, shine haƙiƙa na Allah. Kun ga wanda ya fara gana da shi shine waye? Ahmad Tijjani. Ya ce zatan bahatan, ya ce ainihin zati ne kawai nake gani, kamar ya bayyana a zatin Allah. Wa tamsan fi aman. An gane? In an ce wa tamsan fi aman, shine kaman an goge mun ido, an makantar da ni, baran iya ganin ainihin zatinsa ba, sai dai in ga zatin Allah, amma shine. Kun gane? Ya ce walam yabqa shu'urun bi mahsusin, sai ya zama yanzu ba abin bana jin wani abu wanda ɗan adam yake jinsa a wannan duniya, bana ganin wani abu yadda ɗan adam yake ganinsa a wannan duniya. Famakathtu fi hadha 200,000 sana, a wannan yanayi sai na zauna na tsawon shekara 200,000 ko 200,000. Kun ga an samu 300 kenan ko? Fa idza ana bi shay'in, sai gashi nan na wato ni na iso wani abu, ai wujudin mutamayyizin anni, wani abu wanda ya bambanta da ni, kadhilali waddukani, yana kama da inuwa ne a cikinsa da kuma hayaƙi. Fatalabtu dhalika wujuda, sai na fuskanci wannan halitta. Fa idza ana bi rasulin min zati, sai gashi ina tare da manzo wanda yake daga zatin Allah, abdul zati, kuma bawan zati. Shine waye kenan? Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. An gane? Wasirna, sai muka yi ta tafiya, wa huwa yaqrubu minni, shi yana ta kusanto ni, wa yadnu minni, yana ta kusantowa zuwa gare ni, hatta ghibtu fihi, hasan da na shiga na nitse a cikin sa, yayi fana'i kenan. Fasara aini, an gane? Sai ya zama ni, wato sai shi din ya zama ainihin ni ne. Fasirtu atrubu, sai na tafi ina farin ciki, li'annani habibu zati, domin lallai yanzu ni ne na zama habibu zati, wato masoyin Allah. Wa sirraha wa sirruha, ni na zama sirrin Allah, wa abduha, bawan Allah, wa muraduha, ni ne Allah yake nufi na, wa martabatuha aljami'a, ni ne darajan da ya hada dukkan abin da Allah ya mene hada shi, almutajalli laha bi kamaliz zati, wanda wato almutajalla laha bi kamaliz zati kenan, wanda kamalin zatin Allah ya bayyana a cikinta, yayi tajalli a cikinta. Wa makastu fi tarabi, na zauna a cikin wannan farin ciki nan alfa alfi sanatin, shekara miliyan 1, shine alfa alf ko dubu sau dubu ba shine miliyan ba. Fajultu fil ghaibi, sai na dinga yawo a cikin ilimin gaibi.
Ya ce falam ajid lizzati abdan siwaya, sai gashi na gama dubawa in ga waye bawan Allah bayana, sai ban samu wani bawa na Allah ba a cikin wannan gaibun sai ni. Ni ne zan yi abin da na ga dama. Ato dole mana, tunda ya nitse a cikin Inyas, ya zo ya sake nitsewa a cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wajultu fi ghaibil ghaibi, sai na je na sake kuma yawo a cikin gaibul gaibi. In an ce gaibul gaibi, shine gaibin da Allah kaɗai ya sani. In sun ce gaibu kawai, shine gaibun da amatun nas ba su sani ba, amma wasu zaɓaɓɓu sun sani. To yanzu ya wuce gaibin zaɓaɓɓu, ya je gaibin Allah. Fashahattu jalalan fi jamalin, sai na ga Allah cikin wani kyau da wani ƙawa. Fa'iza bi hadarati gaibil gaibi, sai gashi na samu kusanci na gaibul gaibi, wato Allah kenan da kuma iliminsa. Tad'uni, wannan gaibin tana kirana, wa tusammini, tana kuma kiran sunana. Ya Ahmad Tijjani, ya kai Ahmadu Tijjani. Fatayaqqantu an la murada lil haqqi ba'da sirri illa ana, sai na samu yaƙinin cewa ba wani abu fa da ake nufinsa shine Allah bayan wannan sirrin da ya faru sai dai ni. Ai la murada lil haqqi, an gane, ba'da sirri illa ana. Wa sahabtu abda zati, an gane ko? Wato sai na yi musabaha, wato sai na yi tarayya da shi abdu zati, manzo Allah sallama kenan ko? Wa nasartuhu, sai na taimake shi, wa wazartuhu, na zama wazirinsa, alfai alfi sanatin, shekara miliyan 2, shine alfai alfu sanatin ko? Yanzu kun ga 2,300,000 ya bayyana. Faja'alani abal bashari, sai ya sanya ni ne uban mutane ko? Mun san dai Abul bashari Annabi Adam ne ko? To an sa shi Abul bashar. Wa madada jami'il ka'inati, kuma daga wuri na ake samo dukkan halittu. Wa sirral mawjudat, ni ne sirrin duk wasu abun da Allah ya mene halitta. Wa Adam al arwahi wal ashbahi, Allah ya sa ni ne Adam. Nan ya yi amfani da Adam a matsayin asla, ni ne asali na al arwa. In an ce arwa a ilimin tasawuf su ne mala'iku da aljanu, an gane? In an ce al ashba su ne mutane da dabbobi. To wato sai zama shine kaman asali, daga jikinsa ne aka samo mala'iku da kuma aljanu, daga jikinsa aka samu mutane da kuma dabbobi. Fahamaltul amanata, sai na ɗauki wannan amana. Wa nuditu, sai na ji an kira ni an ce ya Daudu, ya kai Daud, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, mun sanya ka khalifa a doron ƙasa. Fa nazartu ila al ardi, sai na duba duniya. Fara'aituha ala haliha, sai na ganta a yanda take. Wa idha bil awalamil hissiyyati wal ma'nawiyya, sai gashi duniya da muke jinta ba mu gani, a duniya da muke jinta muke ganinta, wal ma'anawiya, da wacce ba mu jinta ba mu ganinta sai dai mu fahimce ta a ƙwaƙwalwa. Wal mala'ul a'la, wal mala'il a'la, sai gashi dukkan halittun Allah na mene sama, wal asfal, da na ƙasa. Was sama'a banaina bi aidin wa inna la musi'un. Sai ka wannan ayan ya ce sama mun gina ta da hannunmu, kuma lallai mu masu iya tausi'inta ne, faɗaɗa ta. An gane? Kun san wannan la in wa inna la musi'un ɗin nan, kwanan nan binciken science ya tabbatar da cewa duniya tana expanding, tana ƙara faɗi kullum. Shekaru 10 an auna nisan da ke tsakanin duniyanmu da kuma duniyan ko Jupiter ne ko Uranus, na manta ɗaya ɗaya daga cikinsu, an gane? Yanzu da aka sake aunawa sai aka ga nauyin sai a ga ratan ya ƙaru, wanda yake gwada yana shifting, yana ƙara faɗaɗa, an gane ko? To sai suka ci gaba da gwada sauran duniyoyin masu kaga ashe duk bayan shekara nawa ne, na manta abun da na karanta, amma duk wasu bayan shekaru ana samun abun yana ƙara expanding. To shi daman Qur'ani iya jumawan duniya iya ƙara bayyana mu'ujizansa. Allah ce wa inna la musi'un, kuma mu masu iya faɗaɗawa ne. Wal arda farashnaha, Allah ya ce duniyar nan mun shimfiɗa ta. Fa ni'mal mahiduna, Allah madaukin sarki ya ce madalla da masu shimfiɗawa. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn, Allah ce duk wani abu da ka sani a duniya mun halicci mace da namiji, sai dai in ba ku sani ba kawai. La'allakum tadhakkarun, mai yiwa za ku mene, za ku wa'azantu. Fa firru ila Allah, saboda haka ku gudu, ku wato ku yi gudu ku isa zuwa ga Allah. Inni lakum minhu nadhirun mubin, haqiqa ni ɗin nan dan inni lakum minhu, ni ɗin nan dangane da ku da Allah, wato nadhirun mubin, kawai aiki na shine mai gargaɗi mai kuma bayyana gaskiya. Ya ce to faraja'atu ila hissi, kawai sai na dawo hankalina, an gane?
Eh, wannan duk suna magana a kansa ne. Eh, an bashi wannan khalifan da aka bashi ya ina da Allah khalifatan, duk wannan nashi ne.
Kaga a lokacin ya bar Sheikh Inyas ya koma Dawud.
Eh to haka ne.
Ya je ya ɗauki siffan Annabi Dawud da shugabanci.
Yawwa, ya ɗauki siffan Annabi Dawud na mene? Shugabanci.
Allah na kuma. So magana ma akwai ittirabi na biyu, kamar magana ne akan Inyasi.
Eh, bari mu je ƙarshe sai a kawo wannan. An gane? Ya ce wa idza muddatul waqi'ati, an gane? Sai gashi mudda ta wannan, wato tsawon wannan abin da ya faru da ya kira shi waqi'a, kana baina shafa'i wal witr, ya kasance tsakanin sallan shafa'i ne da mene? Wutiri. Fa subhanal azim, fa subhanallah, fa subhanallahi alazim, ko ya ce tsarki ya tabbata ga Allah mai girma, ya khussu man yasha'u bima yasha, yakan keɓance wanda ya so da abin da ya so, la mu'aqqiba li hukmihi, ba mai bin diddigi ya binciki hukuncinsa, wala yus'alu amma yaf'al, Allah wala ya yes wala yas'alu na ga ansa. Okay, sai dai wala yus'alu amma yaf'al, ko ba tambayan Allah abin da yake aikata, wahum yus'aluna, amma su ana tambayan su. Wannan wasalin ne sai an gyara. To a nan ga abin da malam wannan yake faɗa, Dr. Sa'id, kaman an kira shi da ya Ahmad Tijjani ko? Eh, to ya Ahmad Tijjanin ai shi yanzu ai Ahmad Tijjani shine khatimul auliya, shi ya nitse cikin Ahmad ne. Ka fahimci abun? To an kira Ahmad din ne saboda ai kaman Ahmad ɗin kaman sun dunkule shi tare da Ahmad ɗin. Yanzu an ba shi khalifancin Ahmad ɗin ne, to sai aka kira shi da wannan sunan.
Ainihin abin da ya faru ni a fahimta na.
Na.
Muddan da suka gana da Allah. Daman ya faɗa ai ya shiga cikin hakikanin da ya ga annabi, ya shiga ya fara ganin Ahmad Tijjani kafin annabi, kafin Allah. Da ya shiga cikin Ahmad Tijjani ne aka kira shi da sunan ya Ahmad.
Eh, shine dama. Eh, shine dama abin da nake faɗa ɗin shine. Masha Allah, jazakumullahu khaira. Yace nulahizu anna hadhihi aljawlata siyahiyya. Kalmomin dakta ne suke ban a'a, wannan a wani littafin yas ne mai suna Asirul Akbar. An gane? Wan Nurul Abhar. Ai mun kawo shi a baya. Yawwa. To ga nan maganan daktan, wa nulahizu anna hadhihi aljawlata siyahiyya. To wannan kalmomin sa ne suke ban dariya. Za mu lura a cikin wannan yawo na shaƙatawa. An gane? Ya ce mina shekhi, daga wannan shehin, kadishtamalat ala iddati umur, hakika ta ƙunshi al'amura da yawa, wa asfarat anna ta'ija, ta kuma bayyana mana wasu abubuwan da muka cimma, najmaluha fil ati, wanda za mu haɗa su a cikin waɗannan abubuwa masu zuwa. Awwala, na farko, tammalahu, ya samu, wato ya gama cika masa, bi za'mihi, a irin ikirarinsa, me ya cika masa? Sama'u kalamillahi ta'ala al'azali, jin maganan Allah subhanahu wa ta'ala na fil azal, wajahal liwajihin, gaba da gaba, fi muddati 100,000 sana, a tsawon shekaru 100,000, min ayyamin rabbi, cikin shekarun Allah. Wa bihadha, ba cikin shekarun duniya ba. Wa bihadha takunu qad tamma nubuwatuhu huwa aidan, wannan ya gwada cewa shi ma lallai annabtansa ya gama tabbata. Thaniyan, na biyu, makasa shekhu 200,000 sanatin, wannan shehin ya zauna na tsawon shekara 200,000, jami'atin bainal alami wal ladha, shekarun da suka hada tsakanin raɗaɗi da kuma jin daɗi. Wa huwa la yahissu bi wujudi shay'in ma'ahu siwa Allah, a lokacin baya jin akwai wani abu na halitta in ba Allah ba, iya kawai Allah ne, ba wani halitta. Balin masa wujuduhu fi wujudillah, ya ce ba ma haka ba, shi ɗin ma babu shi, kaman ya goge sai samuwan Allah kawai. Wa huwa yushiru bidhalika ila aqidatihi fi wahdatil wujud, wannan yana nufin aqidansa ne ta wahdatul wujud. Thalithan, na biyu, laqiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama wa sara ma'ahu, ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya yi tafiya tare da shi. Wadana minhu waqtarab, ya kusance shi sosai, hatta tammat hadu zatihi fi zati Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, hasan da zatinsa ya mene ya wannan ƙare a zatin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Wato hasan da zatinsa ya shige cikin zatin manzo Allah sallam, ai annahu asbaha huwa rasulullah, ai lalle ya wayi gari shine huwa rasulullah, shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa yushiru bidhalika ila ma taqaddama, wannan yana mana nuni ne akan abin da ya gabata, an sarraha bihi fil fana, wanda ya bayyana mana shi a alfana'u fi rasulillah, wato nutsewa a cikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi haythu la yara wujudan ma'ahu illa wujuda rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ta inda baya ga cewa shi din ma akwai shi sai dai kasancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace tariba li hadha al-ittihad li muddati alfi alfi sanatin, ya ji daɗi da wannan haɗuwa da dunkulewa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na tsawon shekara miliyan 1, ai miliyon aman shine alfi alfi sana. Rabi'an, na wannan huɗu, thumma qama bi jawlatin ukhra, sa'an nan sai ya tashi ya wato sai ya sake wani kewayawan fi alami ghaibil ghaibi, a mene duniyan gaibin Allah da yake banta da shi. Nudiya fiha bismi Sheikh Ahmad Tijjani, a cikin ne sai aka kira shi da sunan Sheikh Ahmad Tijjani. Wa min huna, a daidai nan ne tayaqqana, ya tabbatar anna Allah yuriduhu huwa nafsahu, lallai Allah madaukakin sarki shi din yake nufi. An gane? Fawazarahu alfai alfi sanatin, sai Allah mai da shi wazirinsa na tsawon shekara miliyan 2, ai miliyonai ne aman, shekara miliyan 2. Sai khamisan, na biyar, tuwija fi hadhihi aljawlati, a wannan kewayawan an masa rawani, an bashi matsayi bi iddati manasiba, da matsayi masu yawa sosai. Alif, na farko, az-zuhuru fi shakhsi abil bashari Adam, ya bayyana a jiki irin na uban talikai kenan, ko kuma uban mutane ko, shine Adam alaihi salam. Wa tuwija ko fi shakhsi abil bashar Adam ko, wa mumiddul kainati ko, a fi shakhsi abil bashari Adam wa mumiddil kainati ko, wa mumiddi kenan. الظهور في شخص أبي البشر آدم والظهور في ممد الكائنات kenan zai zama. Wa mumiddil kainat kuma wanda yake ba wa halittu abin da suke buƙata. Bi ma'ana anna hadiyatal khalqi, abin da ake nufi shine kyauta na wannan halitta, min insin, tun daga kan dan adam, wa jinnin, da aljani, wa arzaqihim, da arzikinsu, wa arzaqi sa'iril makhluqat, da arziki na dukkan sauran halittu, inna ma ta'ati minhu, tana zuwa ne daga gare shi. Ba'un, kama sara Adam al-arwahi wal ashbahi, kaman yadda ya zama shine Adam na abin da ake ce masa al arwahu wal ashbahu. Sai ya ce wal arwahu isharatun ila alamil arwahi, arwa ɗin nan abin da ake nufi da shi ana mana ishara ne zuwa ga wani duniya da ake ce masa alamul arwa. Menene alamul arwa? Wa huwa alamul mala'ikati wal jin, shine duniyan mala'iku da mene aljanu. Wal ashbahu isharatun ila alamil insi wa sa'iril hayawanat, al ashbah kuma yana mana nuni ne akan duniya na sauran halittu na dan adam da kuma sauran dabbobi. Fa huwa adamuhum, wato shine Adam ɗinsu, kaman shine asalin su kenan. Bi ma'ana annahu qad sara masdara wujudihim jami'an, wato abin da ake nufi shine masdari, shine tushe na samuwansu gaba ɗaya. An gane? Wa hamal amana, kuma a wannan wurin sai ya ɗauki amanan da aka ɗaura masa ko. Jimun, thumma tuwija bi maqami nabiyillahi Daud alaihi salam, ko sa'an nan sai aka masa rawani da matsayi na Annabi Daud alaihi salam. Wa nudiya bismihi, aka kuma kira shi da suna Annabi Dawud din. Wa bil khilafati fil ard, kuma aka yi masa wasici da kalifanci a doron ƙasa. Sadisan, na shida. Wannan su ne matsayin guda nawa? Guda uku ko da aka yi da ya samu a wannan lokacin. Ya ce thumma raja'a ila hissihi, sa'an nan sai ya dawo hankalinsa. Fatabayyana lahu, sai ya bayyana masa anna kulla hadhihi mudda, cewa dukkan tsawon wannan lokaci, allati hiya thalathatu malayin wa thalathu mi'ati alfi sana, wacce ita ce shekara miliyan 3, haka ne, da kuma 300,000. Inna ma qata'aha kullaha, duk ya cinye wannan shekarun ne fi muddatin, a wani lokaci, tuqaddaru bil fatratil waqi'a, wanda da mu kaddara su da lokacin da ya fada bainal witri wa shafa, tsakanin shafa'i da wutri. Yace wa hiya muddatun la tatajawazu iddata thawanin, wannan kuma wani lokaci ne da bai wuce wasu 'yan sakwanni ba. Yace fanzur ila hadal khayal, ya ce ka duba wannan irin khayal din. Kun san khayal?
Shine abin da zaka saka a kwakwalwanka wanda hala ba zai yi ba. Yanzu kana nan zaka ganka a sama ta bakwai. An gane ko? Shine wai ake ce ba abin da ya fi zuciya gudu a duk abin da Allah ya mene halitta, ba abin da ya fi zuciya sauri. A yanzu da ka haɗa gwamnatin ka kai mulki na shekara miliyan 2 ka gama, kana zaune a nan masallacin. An gane? To ya ce to fanzur ila hadal khayal, ka duba irin wannan khayal ɗin. An gane? Alladhi ashbaha ma yakunu bima yusamma bi aflamil khayal, wanda ya fi kama da abin da ake ce masa fina-finai na alkhayalul ilmi, shine na tunanin ƙwaƙwalwa a ɓangaren ilimi. An ce alkhayalul ilmi shine irin fina-finan da ake yi wanda abubuwan kana ga ba za su taɓa yiwuwa ba. Yanzu kamar misali a yi fim mutane suna tashi yawa, yanzu kamar irin fim ɗin su Spider-Man, irin su Superman. Kun ga fim ɗin Superman ɗin nan khayal ne ai, babu shi yanzu. To amma su Turawa suna irin wannan fim ɗin ne saboda su nuna nan gaba inda za su je kenan. Mu ne muke ganin sa a khayal. Yawwa, scientific fiction, an gane? Wato suna faɗan me zai faru nan gaba. Kuma yawanci wasu abubuwan kaman da gaske, kun san khayal shi yake gina mutum ko? Yana gina mutum ya sa ya cimma burinsa. Yanzu in ka je jami'a ka ce kai insha Allahu ba za ka bar jami'an nan ba sai da second class offer. To in ka tsira da second class offer da ƙyar za ka tsira. An gane? Saboda baka da khayal mai girma sosai. Daman kai second class ne, to iya ƙoƙarin ka na second class open za ka yi, to ba lalle kuma ƙoƙarin ya kai ka wannan ba. Amma ka je ka ce 5 point kake so dot, ko ɗaya baka so a rage, to wannan sai ya zama second class offer confirm ne a gunka za ka samu. Kun gane me nake faɗa? A rayuwa shi yasa ake so in za ka yi abu, wa in za ka roƙi Allah ka roƙe shi da babban masaki. Shi yasa kun gani yanzu ana ƙirga kuɗi, wa in ji ana ce miliyan 100, biliyan 1, ba ni musu wani kallon kuɗi masu yawa. An gane? Biliyan 1 sai in ga zan iya kyauta da shi ni ma fa, sai in ga kawai nan nan kwanan nan zan iya samun su. To irin khayal ɗin da ake so kenan. Yawwa, a to ya ce ai yanzu an wuce zamani, ana zamanin gangaliyon ne. Allah ya sa mu dace. To wannan irin fina-finai su ake ce musu alkhayalul ilmi. Sai ce to wannan ya fi kama da alkhayal al-ilmi allati tuntijuha sharikatul Hollywood al-amrikiya, wanda ƙungiyoyin fina-finai na wannan Hollywood na ƙasar America suke yi. Wa inna mithla hadhihi al-kadhibatil kabira, ya ce lallai irin waɗannan ƙarya masu girma, hatta walau lam tantawi ala umurin kufuriyatin ka hadhihi, ko da ba su ƙunshi al'amura na kafirci kamar waɗannan ba, fa inna lan tahza bi qabulin lada ayyi insanin aqilin. An gani? Ba da su taɓa samun rabo na karɓuwa a duk wani mutum mai hankali ba. Fadalan an yusaddiqaha insanun mu'minun bi rabbih, barantana har a ce mai hankali kawai fa aka ce, to barantana har a ce mutum wanda ya yi imani da ubangijinsa zai gaskata wannan. An gane? Istanara bi nuril wahayaini, wanda ya nemi haske da hasken wahayin nan guda biyu na Qur'ani da mene hadisi. Nas'alullah salamata min al-kufri wal hadayan, muna roƙon Allah ya kare mu daga kafirci da surutayyan banza. An gane ko? Kun san nan gaba ilimi iya gwargwadon ilimi na ƙaruwa, waɗannan abubuwan duk za a neme su a rasa wallahi. Yanzu ko firamare, inda da ɗauko malamin da na wannan firamare ya karantar da 'yan firamaren yanzu, wallahi sun ba shi wahala. Sai ka gama faɗan abu, yaro ya ma tambaya ɗaya, ka ji kawai zazzaɓi ya kama ka. Allah kuwa, sai ka ji zazzaɓi ya kama ka. Saboda me? Basira na ƙaruwa, ilimi na mene ƙaruwa. Da ga 'yan boko sun makale ma irin sufayen nan, kun san dan me yasa? Saboda aƙidan ne zai ba su dama su yi tsafe-tsafen su yadda suka so. An gane? Wallahi kawai shine dalilin. Kuma tsafin sun ga yana ci, shi yasa suka makale ma irin waɗannan mene sufaye sufayen. Saboda duk inda da ka je ka ga, duk da dai yanzu Ahlus sunna ma sun fara kawo bokancin zamani. An gane? Yanzu akwai bokancin Ahlus sunna wanda yana ta ƙarfi, yan Islamic medicine ɗin da yawansu sun faɗa bokanci.
Wala da yawa sun faɗa bokanci. Yanzu ka je lafiyanka kalau, ba abin da yake samun ka, ka ce ka ɗan yi wani bayani, da ka ga an fara jero ma wasu aljanu da wasu menene da wasu, sai ka ga maganin da za a bakan da yawa wasu suna kirarin wai Islamic medicine. Shi yasa ga malamai suna condemning, suna a dinga kiransa traditional medicine kawai, maganin gargajiya, saboda abun ya rikide, ya rikide, ya zama wani abu daban. Ana samun kuɗi.
Ba Ahlus Sunna kaɗai ba ne suke cikin wancan.
A'a, Ahlus Sunna ne yanzu masu Islamic medicine su ne. A yan bidi'an sun shigo ne bayan shigan Ahlus Sunna. Allah kuwa, Ahlus Sunna su suka kawo Islamic medicine.
Asali jagororin kuma a ƙasa, malam, ba Ahlus Sunna ba.
A mu ci gaba da.
Wa ya kawo Islamic medicine arewa? Wa ya kawo? Ahlus Sunna ne. Ai shine abin da muke faɗa. Da abun ya fara tafiya ne aka gafa gidan ya fara zama ɗaya, aka fara merging. Haka ne, wallahi kuwa haka ne, confirm haka ne. Ni yana da adilla da zan tabbatar haka ne. Ba ana condemning, akwai wanda suna Islamic medicine ɗinsu har yanzu iya daidai a tibbun nabawin, wanda bayi shiga shirka. In kuma fara zuwa musu da wannan, za su sallame ka, ba za su saurare ka ba. An gane? To amma akwai wanda sun shiga da ainihin Ahlus Sunna ne, sun shiga suka samu zamiya a ciki. Akwai namazij da yawa wanda da aka ga ana complain abu kaza ya faru, ana complain abu. Wani za a bashi magani ya zo ya ce kai, sai kaga yana kwakwanto, sai ga ya fara kiran malamai: "Ni malam, an ban wani magani, na je Islamic medicine kaza da kaza." Kana jin maganin ka san kawai sauka akan layi ne, bokanci ne.
Akwai layu ma suna sayarwa a gurin, amma shi yasa muka ce ba wai dukan su abin nan. Akwai wanda laya ne da kwado ana sayarwa mata.
Kaman a wani shago?
Akwai ne na sani a Kano wurare da yawa wanda yake zaka gan shi a cikin irin
To yanzu na kanan ka je ka bincika farkon farawan soya suka fara Islamic medicine din agun, sai kaga cewa in dai irin Islamic medicine ɗin nan ne, to shagon Ahlus Sunna ne ta rikide. An gane? Wannan shine maganar gaskiya. Kun san mu ba mu san laifin kanmu ko? Mun zo muna karanta laifin wasu, amma ana fara kawo namu sai mu fara kakkaucewa. Shine. Na'am.
Gaskiya akwai jama'a da yawa. Wallahi waɗanda suke cikin wannan harkar wanda ba su da alaƙa ta kusa ko ta nesa da Ahlus Sunna.
Eh, a'a, haka ne. Ai ba mu inkarin wannan ba, mun tabbatar haka ne. Amma shigowan abun ta yaya ya fara shigowa? Kun fahimci abun? Ai ta hannun mene? Ahlus Sunna ne. A yanzu kan ai ba wanda yake inkarin abun ya buɗu, wanda bai da alaka da addini kwata-kwata ya shigo, shi ma kuma yana kiran abunsa Islamic medicine. In dai wannan ne argument ɗin damun, ba a yin inkari akan wannan gaskiya, ba a yin inkari. An gane? Akwai wanda sun shigo da yawa ba su da wani alakan. To akwai wanda na san su Ahlus Sunnan ne, tare muke gwagwarmayan komi da su, kuma suna yin bokancin. Wallahi tallahi akwai su, akwai su, kuma sunan su har yanzu Islamic. A dakatar, kada a dakatar a bari. Dr. Saidu ɗan dakatar. Allah ya sa mu dace. In kuka tunzura ni, zan yi muku irin yadda Imamu Shafi'i yayi wa magoya bayan Imam Malik ko dan sa majalisin kurakuran Ahlus Sunna. Allah kuwa, a dinga jero su iri-iri. Ba haka Imamu Shafi'i yayi ba? Suka je suka buge shi, suka halaka shi. Su waye suka halaka shi? Magoya bayan Imamu Malik ne ai. To amma wannan ya shafi Imam Malik din? Bai shafe shi ba. Shi bai daura su a kai ba. Su suka canza abun, suka juya su, suka mai da shi haka. Shikenan, dan ka danganta kanka da Imam Malik, ka yi abin da bai dace ba, sai a barka. Waye kai? Ai ba haka musuluncin yake ba. Wa alaikum salam.
Malam, kamar wannan qadiyya ta shirka ce balo, ba ma ta wani biɗa ƙarami ko a ce kuskure ba. Kai tsaye ina ga zai yi kama da a ce cikin sahabbai akwai munafikai.
Jazakumullahu khaira.
Alhali babu. So cikin Ahlus Sunna ina ga duk wanda ya kama wannan harkar ai ba a kiran shi Ahlus Sunna.
Ya faɗa.
Mushriki ne, boka. Babu boka Ahlus Sunna. Da zarar mutum ya kama hanya, to sunan shi ba Ahlus Sunna ba kusa ko nesa, sai dai ya da'i.
Yanzu yanzu yan Boko Haram daga jikin wa suka fita?
Kuma yadda ya yi ne sun ya
Daga cikin Ahlus Sunna. Daga cikin Ahlus Sunna suka fita.
Wannan ɗaliban su Malam Ja'far ne, ɗaliban su waye su waye, ɗaliban malamai ne, ga sunan su ne suka balle suka zama 'yan mene? Boko Haram. To aƙidan muje dai karatu, muje dai karatu. Wato abin da nake so shine, in matsala ta faro daga gunka, ai ba za ka kore wanda matsalan ya faru, e ɗana ne amma ya faɗa kaza, to yanzu na barranta da shi, kuma ga nan abin da ya sa ya faɗa kazan nan, sai in yi ƙoƙari in toshe. Wannan shine gaskiyan magana. Amma duk wani wanda zai fito ya kore cewa misali Boko Haram ba daga jikin Ahlus Sunna suka bayyana ba, to baya son gaskiya. ‘Ya'yansu ne, amma suka hau kan wata aƙida suka yi tamarrudi, to sai aka fito aka ce sun yi tamarrudi. To dan ɗanka ya zama mutumin banza sai ka ce ba ɗanka ba ne? Ɗanka ne. Abin da yake kanka guda biyu ne: ka barranta da shi na farko kenan, na biyu kuma ka bincika me yasa ya shiga wannan yanayi, sai ka toshe matsala. Shi ne kawai. Allah ya sa mu dace. Mu je karatu, muna da karatu da yawa. Wallahul musta'an. Daga ina za mu tashi ne? Wa min ajibil mufaraqati. In an ce al mufaraqa, yana zuwa da ma'ana guda biyu. Yana zuwa da ma'anan al munaqada, warware kai, an gane? Yana kuma da ma'ana, yana zuwa da ma'anan wani abu na ban mamaki. Hadhihi mufaraqa ghariba, wani abu ne na ban mamaki sosai, an gane? To yace wa min ajibil mufaraqati, daga cikin abubuwa na ban mamaki wanda shi yake warware kansa, shi Sheikh Inyas, anna Sheikh Inyas inda ma arada an yada hadhihi al-kadhiba al-kabira, lallai Sheikh Inyas a lokacin da ya so ya sanya wannan ƙarya mai girma, wa yansuja li muridihi qissata hadhihi jawla as-siyahiyya, ya kuma tsarawa wato wa muridinsa wannan ƙissa ta wannan yawon shaƙatawa, fi alamil ghaibi, a mene? A duniyan gaibu, allati asfarat an tilkan nata'iji, wacce ta kai ga wannan sakamako. Lam yakun yudriku annahu yunaqidu nafsahu, baya gane cewa lallai yana warware kansa, an gane? Lam yakun yudriku annahu yunaqidu nafsahu, bai gane cewa yana warware kansa bane. Fi ma katabahu haula ayyamillah, akan abin da ya rubuta shi kan ranakun Allah, fi nafsil kitab, a cikin dai wannan littafin da aka ɗauko wancan magana, alladhi yani nasaja fihi hadhihi al-khurafa, wanda ya tsara wannan tatsuniyan a ciki. Wato a cikin littafin shi karan kansa, idan muka koma muka ga me ya fassara ayyamullahi, to za mu ga cewa ya warware kansa da kansa. Faqad zakara fi mawdi'in min kitabihi, haƙiƙa ya rubuta a wani wuri a cikin littafinsa mai suna As-Sirrul Akbaru, babban sirri ko, alladhi waradat fihi hadhihi al-ustura, wanda wannan usturan ta zo a cikin littafin, haythu yaqulu, inda yake cewa: wa yawmun wahidun min ayyamihi ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Wa yawmun wahidun, rana guda ɗaya kawai, min ayyamihi, cikin ranakunsa, ka alfi sanatin mimma ta'uddun, kaman shekara 1000 ne cikin abin da kuke kirgawa, an gane? Wa dhalika huwa ayyamullah, wannan kuma shine abin da ake nufi da ayyamullah, alladhi amara bit tadhkiri biha, wanda yayi umurni da mene? Da a dinga tunatar da mutane da wannan ayyamullah din. Qala jalla wa ala, Allah mai girma da ɗaukaka yace: wa dhakkirhum fi ayyamillah. An gane ko? Wato ka dinga tunatar da su bi ayyamillahi, kai wato da mene? Ranakun Allah da yake jiran su. Sai ce to walamma fassara awaila suratul Baqara tafsiran batiniyan, a lokacin da ya fassara awaila, yawwa, na ga dai abun. Na'am, gashi nan anan. Wa tilkal ayyam mushtarakatun li ayyamid dunya, an gane? Yace wa tilkal ayyam, waɗancan ranaku na lahira, mushtarakatun li ayyamid dunya, suna haɗe da mene? Ranakun duniya. Abinda ake nufi da wannan suna wannan haɗe, ai yanzu akwai ayyamul ladin suna nan, akwai ayyamul duniya, kun gane? Akwai lissafin Allah na sama, akwai lissafin mu na nan ƙasa.
Yanzu a lissafin mu na nan ƙasa, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya mutu da shekara 1400, ya yi hijira shekara 1445 ko? To a wurin Allah subhanahu wataala yanzu hijira man salama zuwa yau bai gama cika kwana ɗaya da rabi ba, a shekara ɗaya da rabi ba. Kun fahimci abu? Saboda in ka cire shekara dubun nan, ok, kwana yawa, kwana ɗaya da rabin haka ne. In ka cire dubun shine kwana ɗaya. Shekara 445, kun ga sauran kaɗan a cika rabin kwana. To a lissafin ayyamullah bai fi kwana ɗaya da rabi ba. Kun fahimci abin ko? Sai ce to yanzu haka wato kwanakin Allah suna gudana, kwanakin duniya ma suna gudana, shine mushtaraka li ayyamid duniya. Yace fa ahlud dunya fi ayyamid dunya wa ahlul lahi fi ayyamil lahi. Mutanen duniya suna wannan fa duk maganansa ne, an gane ko? Shi ya kawo wannan, shi Sheikh Ibrahim Inyas ya ce sattara Sheikhu hadal kalama, wannan shehin ya kawo wannan magana ne ba'da hikayatihi waqi'atahu fi ayyamillah, bayan ya hakaito mana abin da ya faru da shi a cikin ayyamullah bi iddati safhatin, da wasu 'yan safohi kaɗan, sai ya kawo wannan maganin me ayyamullah. Wa nasiya annahu fi tilkal kidbatil kabira, ya manta cewa a wancan ƙarya mai girman gasken, qad ja'ala thalathata malayin wa thalatha mi'ati alfi amin, ya sanya shekara 300,300,000 nan min ayyamin lahi, a cikin ranakun Allah, musawiyatan li adadin yasirin min thawani min ayyamin duniya, ya sa su daidai da rana, daidai da wasu sakwanni kaɗan na rayuwar duniya. Kun gane? Sai ga lissafin ai bai zauna ba, tunda ayyamullah sun fi yawa, to ashe ya kamata a ce a na duniya kuma ya kai biliyan 3 da miliyan 3 kenan. Kun gane ko? Abin da ya kamata kenan. To kun ga tun daga nan akwai khalal a cikin magana. To amma wannan su fassaran da wannan suke bashi shine karama ne ya jawo haka. Ai shi daman karama khariqun ne lil ada ko? Yana sabawa wa al'ada. To wancan al'ada ne, wannan kuma ya saba ma al'adan, anan ne karaman za ta fito. Su abin da suke fassarawa kenan. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.